Yawwa, ni ce har abada in Allah ya so ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane, don ki san Asma'u ta wace maciyaciya gare ki, samu dai wani suna ki yi mata, in dai ciyata uwarki a maciyaciya. Ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane, uban uwarki bai iya tara mu uwarki waɗanga mutane. Don haka ya hi kyau ki kira uwarki matsiyaciya da kira Asma'u. Ke ce mata she is left behind, gami an ka batta baya, gami an ka batta baya. Alhamdulillah, Asma'u tun tashinta ta yi karatun addini. To Asma'u na firamare ta sauƙi Alƙur'ani. Ta yi karatun littafai masu yawa. Sannan ta zo ga karatun boko, ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a. BSc ta karanta sociology, BSc gare ta. Yanzu awaiting result ta kai, da result ɗinta ya hito yanzu kina ji ta yi wurin service. Don haka gami take left behind. Amma uwarki ko takardar bagali ba ba ta da. Ko takardar firamare uwarki ba ta da. Don haka ita an ka bari baya ba Asma'u ba. Asma'u ba inda take baya. Da gefen addini da gefen duniya ba inda Asma'u take baya, ba inda an ka ba Asma'u baya. Uwarki an ka bari baya. In kina iyawa, in kina zuciya ki kai ta makaranta, ta yi karatu irin wanda Asma'u ta yi. Don haka ba inda an ka ba Asma'u baya. Sannan Allah ya tuwa mata asiri, ta yi karatun addini, ta yi karatun boko, kuma Allah ya gan mata da uban da ke iya kashe, da ke ɗebe mata takaici. Na ɗebe mata takaici ta kowane gehe, wallahi ina iya ɗebe mata takaici. Don haka uwarki an ka bari baya, ita da bata yi komi ba. Ke ce mata ƙazama, hankali bai ɗauka Asma'u da an ka haifa cikin Gwiwa Low-Cost nan cikin garin Sokoto, ki haɗa ta da uwarki da an ka haifa ƙauye, uwarki da abba ƙawaya kuma jahila, babu karatu Allah, babu karatun boko. Don haka an san wadda aka ƙazama, wannan kalmomi duk abin da ke jingina ga Asma'u sun yi cancanta ga uwarki bisa ga Asma'u. Uwarki ta yi cancanta ta zama ƙazama. Duk wanda an ka ce ta yi haife ta Sakkwato bariki, ta yi makarantar firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, to ba za ki haɗa da wadda an ka haifa ƙauye kuma jahila, typical ba ƙauya jahila. Don haka uwarki ta yi cancanta zama ƙazama bisa ga Asma'u. Amma in ƙazama ta, wannan kuma uban ke soka, shi ya ɗauko ƙazama, shi ya aure da ƙazama. Wannan aibin ubanki na, yana cikin rashin hankali ne da rashin mutunci ne. Dama Katsinawa marasa mutunci. Marasa mutunci, rashin mutuncin nan da ke jingina mana to ya koma gare duk abin da ke faɗa mana gashi nan yanzu Allah ya mai su a gare ki. Ke an marshiya mutunci. Don in ga mutunci tare na da ubanki, ina mai gidan ubanki, ubanki na yaro na, ki to ki buɗe baki ki ce min marashi mutunci, marashi hankali, maciyaci. Kowa ya san ke kai ƴar iska. Ke kai ƴar iska, uwarki ta kai ƴar iska. Duk abin da ke kai kuma gaban uwarki ke kai tana ji don ina jin maganar ta. Gaban uwarki, don haka ke ƴar iska, uwarki ƴar iska, ubanki ɗan iska. Ubanki ya zan ɗan iska, mutumin banza, bai iya controlling ɗin gida nai. Wallahi ni ban aza haka yake ba. Wallahi azni kai mai addini ne. Na rance da Allah inda na san bai iya control ɗin gida, wallahi ni ban haɗa zuri'a da shi. Wallahi ban bashi ɗiyata. Amma dai kaddara ta riga ta riga fata. Amma maganar ciya, ciya ta cancanta gare ku. Wallahi sadda ni san ubanki ko tagun kware baya da. Tambayi shi ki ja, tagun kware wanga wallahi baya da. Kuma yanda kuka kurin ya samu to ku kun ka san ya samu, ni wallahi ban san ya samu ba, don ban ga abin da yayi ba. Bai yi min ba, bai wa wani na kun ban ga yawa wani ba. Don haka ku kun ka san ya samu, ni ban san ya samu ba. Ni har yau yana nan maciyaci ne wanda na san shi. Don har yau Allah bai bashi zuciya abin da an kai mai ya rama ba, abin da ni mai ya kasa ramawa. Ina magana arziki take, ni wallahi ban ɗauke mai arziki ba, kuma gare ni ba mai arziki ba ne. Har kwanan gobe yana na maciyaci ne. Ko da ni san shi yana yaro kurtun ɗan sanda ko maciyaci, ko tagun kware baya da. Ke ji don haka sai in dare ya cin miki, Bello Yabo na wanga wallahi ubanki na. Wallahi ina iska miki gidanku in ci mutuncinki, in ci mutuncin uwarki, in ci mutuncin ubanki. Ki kama kanki. Wallahi Bello Yabo yayi muku yawa. Asma'u ba garan ba an ga tana yi bis titi an ka ɗauko ta ba, taho ai kowaye yana an ka roƙa ni bashi saboda Allah, saboda addini. Ashe ba mai addini na, mutumin banza na. Ke nuna ke iska yake, ubanki ɗan iska, uwarki ƴar iska, duk ƴar iska kuke, duk mutanen banza kuke. Don ku sa niyya, amma dai ɗiyata wallahi ban kai ta don wata shegiya ta yi mata wulakanci ba, faɗa mu uwarki ta kama kanta. Na rantse da Allah in kun ka sake ɓacin uwata sai ɗiyata sai na iska mu gidan na ci bura ubanku. Da ke da uwarki wallahi duk sai na ci bura ubanku. Ki san da wannan.